Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Wani rikici tsakanin Hausawa da Yarabawa ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyar. Rundunar 'yan sanda ta kama wani mutum a bisa zargin aikata fyaɗe tare da kashe wadda ya yi wa fyaɗen. Mahukunta a jihar Adamawa sun ƙi karɓar Fulani makiyaya da suka yi gudun hijira daga jihar Naija. A yau take ranar rediyo ta duniya, ko yaya tasirinta a cikin al'ummar wannan zamani? Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 1 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 miladiya. Fadar mai alfarma sarkin musulmi a Najeriya sun sanar da ganin jinjirin watan Rajab a jiya Juma'a. Sakataren kwamitin ganin wata a fadar, Alhaji Yahaya Muhammad, ne ya tabbatar da hakan a jiya Juma'a. Ya ce sakamakon ganin watan da aka yi a yau Asabar ya zamto 1 ga watan Rajab cikin kalandar Musulunci. Tun a ranar Alhamis fadar sarkin musulmin ta sanar da cewar a fara duban watan tun daga jiya Juma'a. Mahukunta a jihar Adamawa sun ƙi karɓar wasu Fulani makiyaya waɗanda suka yi gudun hijira daga jihar Naija. Fulanin sun tashi daga jihar Naija zuwa Adamawa don kaucewa zargin da ake musu na cewar 'yan bindiga ne. A cewar su, 'yan banga na takura musu a jihar sakamakon hare-haren 'yan bangar. Fulanin dai su sama da 100 sun tafi jihar Adamawa, amma mahukuntan ba su karɓe su a jihar ba. Jagoran Fulanin wanda suka tattauna da BBC ya bayyana cewar wato za su koma jihar Niger inda suka fito, duk da cewar ta'addancin masu garkuwa da mutane na shafar su. Sama da kwana 10 wato Fulanin suna kwashe wato suka kwashe suna tafiya don komawa jihar Adamawa. Jami'an 'yan sanda a jihar Legas sun girke dakarunsu a unguwar Lekki a jihar, wajen da ake zargin wasu za su gudanar da zanga-zanga a yau Asabar. Tuna ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Hakim ya yi gargaɗi ga masu shirin aiwatar da zanga-zangar, wanda ya bayyana cewar sun hana kowace irin zanga-zanga a faɗin jihar. Tun lokacin da aka yi zanga-zangar wato rushe rundunar SARS aka rufe unguwar Lekki, kuma an bayar da umarnin buɗe ta a wannan lokaci, lamarin da wasu suke ƙoƙarin shirya wata zanga-zangar a unguwar. Wasu rahotanni da suka riske mu muna kammala wannan labari shine akwai wasu masu shirin zanga-zangar da jami'an 'yan sanda suka kama a yau. Kwamishinan ya yi gargaɗi ga masu shirin zanga-zangar da kada su yi don gudun tashin fitina da kuma yaɗuwar cutar corona. Kwamishinan ya buƙaci iyaye da su hana 'ya'yansu fita zanga-zangar don kaucewa faɗawa komarsu. Wani rikici tsakanin Hausawa da Yarbawa ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyar a garin Ibadan. Rikicin ya ɓarke ne a tsakanin wani mai dakon tumatir da wata Bayarabiya a kasuwar Sasa a jihar wato a garin Ibadan, jihar Oyo. Baya ga mutanen da aka kashe, akwai wasu da suka ji raunuka a jikinsu. Sannan an ƙona dukiya mai tarin yawa a kasuwar. Hausawa na zaman ɗarɗar a garin bayan tashin rikicin wanda ya yi sanadiyar haifar da ƙone-ƙone a kasuwar. Jami'an 'yan sanda wato jami'an 'yan sanda sun bazu a kasuwar don tabbatar da shawo kan matsalar tare da wanzar da zaman lafiya a yankin. Gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rufe kasuwar tare da saka wato dokar hana fita a sakamakon rikicin. Rundunar 'yan sanda a jihar Yobe ta kama wani mutum mai shekaru 38 a duniya bayan ya yi wa wata yarinya fyaɗe sannan ya hallaka ta. Mutumin mai suna Sani Sale ana zarginsa da yi wa wata yarinya fyaɗe wanda ya yi sanadiyar rasuwarta. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Yobe, ASP Abdulkarim Dungus, ya ce lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Fika a jihar. Wato an aiki yarinyar ne domin siyo ƙosai a ranar 10 ga watan da muke ciki, Kuma ba a sake ganin ta ba sai gawarta aka gani a cikin ɗakin mutumin. Tuni aka miƙa ƙorafin zuwa babban sashen binciken manyan laifuka a hukumar 'yan sanda don faɗaɗa bincike. Kakakin 'yan sandan Abdulkarim Dungus ya ƙara da cewa da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu a bisa laifin da aka same shi ya aikata. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Za ku iya sanar da mu labari a yankunan ku ta kan lambar 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. A dukkanin ranar 13 ga watan Fabrairun kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don tunawa da rediyo a duniya. An ware na ranar ne don ganin gudunmawar da rediyo ke bayarwa a cikin al'umma ta hanyar isar da saƙonnin da suka dace. Rediyo kan bayar da gudunmawa wajen labarai, shirye-shirye waɗanda za su amfanar da al'umma. A Najeriya ma an ɗauki rediyo da muhimmanci, musamman arewacin ƙasar, yadda ake isar da saƙonnin al'umma a lokutan da suka dace. Ko yaya al'ummar wannan lokaci suka ɗauki rediyo da kuma muhimmancinta a gare su? Ga wasu da muka tattauna daga ciki.
Gaskiya an samu ci gaba a game da rediyo wajen ƙara wayewar kai da addini da sana'o'i da sauran abubuwa masu ci gaba na ɗan adam. A taƙaice na kai shekara 52 ina sauraron rediyo.
Saboda dai wani bayanin kaga in ba dan da rediyo ba, ba za ka taɓa ji ba. In ba kamar yanzu da yake zamani ya zo ba, ana samu a waya a ɗauka kamar masu browsing haka. To amma in ba dan haka ba, kaga ai ba wanda zai ce rediyo bata kawo ci gaba ba a duniya, ko ba gaskiya ba.
Kamar yanda ake sanin labarai yanda duniya take ciki na samun abubuwan da za su zama ilmantuwa da jama'a da samun wayewar kai na ɓangaren kowanne fanni na zamani, ana samun ci gaba ta ɓangaren rediyo ne. In ka kunna za ka ji abin da garinku ake ciki da maƙotan garinku da maƙociyar ƙasarku.
Shekara zan kai kamar shekara 19 ina sauraron rediyo. Eh to, an samu abubuwan da ba a sani ba na duniya can can nesa, rediyo tana kawo mana labarai. Wannan ma za a iya cewa ci gaba ne, amma kuma akwai abubuwan da ba ci gaba ba gaskiya. Kamar yaɗa kaba'ira, laifin da ba a so ko a addinance a riƙa bayyanawa in an yi. Kaga wannan in aka bayyana kuma wani in yana da ba shi da niyyar yi ma, in ya ji ta yanda wani ya bi hanya mafi sauƙi ya yi, kuma rediyo sun yaɗa ga yanda wancan ya bi ya yi, shi ma zai iya yi.
A gaskiya ka san mu yaran zamani, tunda aka ce ga waya kuma ga waƙoƙi da suka fito na zamani, ba kasafai ba ne za a ce za mu ta sauraron rediyo kowane irin lokaci.
Wasu daga cikin mutane sun bayyana muhimmancin rediyo da tasirinta a wajensu. Idan aka kalli zamani da lokacin da ake ciki a yanzu, za mu ga wato tasirin rediyo na raguwa sakamakon ɓullar hanyoyin sadarwar zamani da kuma kafafen yada labarai na yanar gizo wato intanet. Al'umma da dama sun ɗauki rediyo tare da aminta da ita wajen samun saƙo a cikin sauƙi, sai dai a yanzu kafar intanet na iya barazana ga tasirin rediyo a yanzu. A baya cikin shirye-shiryen mujallar Matashiya mun taɓa tattaunawa da wakilin Rediyo Najeriya Kaduna na farko a nan Kano, Alhaji Halilu Ahmad Getso, wanda ya bayyana mana yadda al'umma suka ɗauki rediyo da ma'aikatanta a shekarun baya.
Wallahi wancan lokacin da muke kai wannan irin sakonnin akai mana Kaduna, direban da zaka ba shi a cikin alfahari ma zai karɓa ya je ya kai, yana takama da har saƙon gidan rediyo ake ba shi ya je ya kai ya danƙa hannun wanda ake nema ko kuma wani makamancin shi. Kwabo ba za ka bayar ba. In ma ka ba shi ma ba zai karɓa ba. Direba ne ba kawai, baka san shi ba, bai san ka ba, a tasha za ka same shi.
Saboda kwarjini na aikin.
Saboda kwarjinin aikin a wannan lokacin da kuma mu yadda ake ganin mu haka kamar waɗansu zaɓaɓɓu muke a cikin mutane. Ina zuwa tashar Nasarawa kawai da naje, sarkin tasha a wannan lokaci shine ana ce mashi Nuhu Jikan Sarki, da su marigayi Alhaji Babba Ɗan Kamasho, sun riga mu gidan gaskiya su duka.
Na'am, to Allah ya gafarta musu.
To wallahi duk wanda muka samu muka ce wannan sako ne Kaduna za a kai wannan aika, ya ce a bada la kawo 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 yaro eh karɓa. Ai kira direba, kira mun wane shine yake lodi yanzu, eh ungo ka miƙa masa gidan rediyo, shikenan. To in watan azumi ya kama, kamar ni ɗin nan, kowane wakili zai zagaya cikin gari ya riƙa zuwa yana ɗauko tafsiri da ake yi a wurare daban-daban daban. In yau ka je ka ɗauko na can, gobe sai ka je ka ɗauko na can, jibi ka ɗauko na can, haka muke har watan azumin ya ƙare. Muna aikawa ana sawa. Ba lallai wanda aka yi yau a ji shi yau ba, tunda yawanci tafsiran nan da ake yi yawanci da an fi da daddare.
Eh, eh. Har yanzu rediyo na bayar da gudunmawa a cikin al'umma, musamman ganin yadda ake sauya tunaninsu cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan samun rahoton wato mutane 1,005 waɗanda suka kamu da cutar corona a jiya Juma'a, mutane 854 sun warke a cewar hukumar hana yaduwar cutuka a Najeriya NCDC. Mutanen da suka taɓa kamuwa da cutar a ƙasar sun kai 144,521, daga cikinsu kuma mutane 1,000 wato 118,866 sun warke, sai mutane 1,734 waɗanda cutar ta hallaka. Adadin waɗanda suke da cutar a yanzu haka sun kai mutane 23,931. Hukumar ta fitar da alƙaluman ne a jiya wato Juma'a bayan tattara sakamakon daga dukkanin jihohin ƙasar. A jiya Juma'a mutanen da suka fi kamuwa da cutar sun fito ne daga jihar Legas wanda suke da mutane wato 204. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da waɗanda suka sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da Yahaya Balafage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.